Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, ba don komai ba illa ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasashen, wanda babu shakka a halin yanzu irin ci gaban da ƙungiyar AES take so ta kawo a wannan shekara da za mu shiga. Tabbas yana da kyau duk wani ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina ya tsaya ya saurara. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙungiyar AES, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka a yanzu haka al'amuran da suke faruwa al'amura ne waɗanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasashen nan ya tsaya ya saurara. Sakamakon yadda, mai sauraro, ka sani a yanzu haka mutane da yawa suna son ci gaban wannan ƙungiya, kuma ba don komai ba illa ƙasarsu ta samu ci gaba a kodayaushe. Sakamakon yadda, mai sauraro, ka sani idan har wannan ƙasa ta samu ci gaba, ko kuma mu ce idan har wannan ƙungiya ta samu ci gaba, to tabbas ƙasashen nan za su samu ci gaba gaba ɗaya, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, tattaunawar da aka yi a halin yanzu ba don komai aka tattaunawa ba face don ci gaban wannan ƙungiya. Kuma a halin yanzu wannan ci gaban wannan ƙungiya yana hannun mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, domin haɗin kansu ake so, haka zalika kuma da gudunmawar da ake so su ringa bayarwa ta haɗin kai. Duk abin da aka bayyana su yi, to su ringa yi. Ta hakan ne wannan ƙungiya za ta ƙara samun ci gaba a kodayaushe. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka muku waɗannan cikakkun rahotanni. Ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Insha Allah. Da Allah ku share wannan bidiyon sosai. Saboda information ne na duka wani ɗan Nijar, na ƙasar waje ne, na cikin gida ne. Muna son wannan bidiyon shi sosai. Wannan ita ce ake ce ma television AES. Television AES tele ce wadda idan ya zamanto menene labari akan wayannan ƙasashen uku. Nijar kake jin son kake son ka labari, Mali, Burkina Faso, ko da wani yare za ka iya samun labari, Hausa da komai duka an za a yi a ciki insha Allah. Ita ce wannan television AES, ga shan ita. Abinda zai kamata kai television cikin Canal Plus, cikin Canal Plus zaka ta ka recherche 699, 699, to za ka yi ka bisa chaîne ta AES television. Kusan yadda mutanen nan suke yaƙi ne aka yi na propaganda, suke yaɗa labarin ƙarya akan AES. Duk da vraie information, menene ake ciki, ku je ku yi searching 699 bisa Canal Plus, za ku gani kuma da kanku insha Allah. Kuma tsarin na tabbatar da shi bilge kowa, kowanne ɗan Nijar da kowanne ɗan Burkina da kowanne ɗan Mali a duk faɗin duniya inda kake, surtout Canal Plus. Inda kana da Canal Plus, kai searching za ka gani shi. Da Allah ku yi partage sosai sosai, wannan c'est très important. Kowa ya kamata ya zamanto shina samun labari akan ƙasar shi kuma menene ake ciki. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ƙasashen AES an yi ƙarshen taro, an yi zaɓen sabon confederation kin ƙasashen AES da bayani mai matuƙar muhimmanci. Ibrahim Traore da ya ɗauki bayanin amsan shi da shugabancin AES.
bai yi wani wasa ba, nan da nan ya ba da hidabi mai zafi. Sannan kuma zan mu maganta abubuwan da suka yi muhimmanci ga hidabun su uku shugabannin nan a taro na budawa da abubuwa masu muhimmanci wanda ya faru a cikin fadan shugaban ƙasan amma Mali, General Assimi Goita, lokacin da suka yi taro a rufe tsakanin shugabanni da ma'aikatan ƙasashen AES kaɗai. Kafin mu fassara abubuwan da suka himmanci na hidabun shugabannin nan da kuma hidabun Ibrahim Traore da kanshi na amsan shi shugabancin ƙungiyar ƙasashen AES, sai mu yi magana abubuwa masu muhimmanci da suka faru a kwana biyun nan na taro da aka yi daga ranar 22 zuwa 23 ga watan Disamba. Buɗe gidan talabijin na AES musamman, sannan kuma da buɗe bankin bunƙasa arziki na ƙasashen AES. A taro da aka yi a fadan shugaban ƙasan Mali, wanda nan ne suka yi taro tsakanin shugabannin AES su kaɗai da ministrori da manyan ma'aikata. Mun gani a Mali, shugaban ƙasar Mali ya girmama shugabannin ƙasa guda biyu na Niger da na Burkina Faso, girma wanda shine ya fi kowane karamawa a jamhuriyar Mali. Ya karama su da sunan Mali na ƙoƙari da suka kama don gaskiyan samun 'yancin kai kuma don haɗin kai. A wurin nan ne aka tabbatar da zaɓen shi Kaftin Ibrahim Traore ya zama shugaban ƙasa, kuma a nan suka tantamna duka takardun da za su sa hannu a cikin su. Sannan kuma cikin taro da suka je aka yi shi a CICB Center na Conference kin Bamako, mun gani da shugabannin nan suka sa hannu a yarjejeniya da yawa wanda na harkan tsaro, bunƙasa arziki da ƙarin protocol na tafiyan wayannan ƙasashen namu na AES. A cikin bayanin da shi da kanshi ministan harkokin wajen ƙasar Mali shine ya zo ya bayanin shi na cewa shugabannin nan sun jinjina ma aikin da ministrori suka yi da manyan ma'aikata suka yi tsawon kusan sati guda kafin taron shugabannin ƙasashen nan. Cikin bayanin ƙarshen nan, amma shugabannin ƙasashen AES suka ba da umarni ga ministrorin tsaro, ga ministrorin shari'a, ga ministrorin kasuwanci na cewa su gaggauta don a je nan da nan a haɗa parliament, a haɗa kuma justice guda ta ƙasashen mu na AES, sannan kuma a yi wuri na kasuwanci a haɗa don abin gasa arzikin ƙasashen AES. Suka ƙara jinjinawa da gaskiyan tafiyan ƙasashen na cewa yanzu AES a cikin duka duniya ta tabbata ta zama cewa ƙungiya ce wanda dole sai an yarda da ita. A cikin bayanansu wajen musamman ma Baba Tchiani ya ƙara maimaita na cewa yanzu duka wasu decision na ƙasashen AES a cikin ƙasashen AES ne za a ɗauke su, Mali, Burkina Faso, Niger. Ya ce babu wata yarjejeniya da zamu riƙa sa hannu a gaban nan idan ba yarjejeniya ba ce da za ta riƙa amfana mu. Ya ce duka yanzu ana cikin wannan tafiyan, mu yanzu ƙasashen mu na AES mun hita daga rudanin nan wanda ake sa wasu shugabannin ƙasashe su je suna yin wasu taro da bashi da amfani. Kenan mun san su wane ne yake suka a wurin nan. Ya magana ya ce ta ya ne yanzu a ce mun taso muna samun incin kanmu, amma wai da wasu ne suke haɗa baki suna zuwa suna ɓata mana tafiya. Daga wajejen shi, shi kuma Captain Ibrahim Traore ya ƙara maimaita na cewa yanzu fa tahiyan AES dole 'yan ƙasa su tashi su jinjina. Ya ce su shugabannin ƙasan suna dibi ga 'yan ƙasa da su ci gaba da wannan jimurcewan da wannan 'yan uwantakan da ƙarin haɗin kai wanda 'yan ƙasan ƙasashen AES suke yi, tunda shi ne yake ba su kuzari su shugabannin ƙasa da sojawan ƙasa don tabbatar da kare ƙasarmu kuma da bunƙasa ƙasanta. General Assimi Goita daga wajen shi ya ba da labarin shekara guda nan da suka yi duka kamar yadda na yi bayani a wancan bidiyon. Shugabannin ƙasashen AES suka ba da umarni ga ministrori gaba ɗaya, musamman ma na shari'a da na kasuwanci da na tsaro da na diplomasiya, don su gaggauta su ƙara yin kuzari na abubuwan da ake yi, musamman ma wurin kafa parliament guda na ƙasashen AES, wurin kafa mashara'anta guda ta ƙasashen AES, wurin ci gaba da diplomasiya mai kyau da kuma zancen tsaro ba sai mun yi magana ba, musamman ma da aka kafa rundunar sojawan ƙasashen AES ta musamman. Idan mun zo wurin bayanin amsar shugabantar amma ƙasashen AES wanda Captain Ibrahim Traore ya yarda ya amince, cikin bayanin shi bai ɓata lokaci ba, ya yi da farko jinjina kuma da godiya ga shugabannin nan kuma ga mutanen AES. Cikin bayanin shi ya ce tsakanin su shugabannin nan, tunda da ya gode musu, ya ce tsakanin su su shugabannin nan, duk da cewa an nemi da yawa a sa wani bambanci ko kuma a ɓata tafiya nan, ya ce amma tsakanin su sun jimurce, ba komai ba ne ya ce ya tafi 100% daidai. Akwai abubuwa wanda suka yi kyau, akwai abubuwa wanda ba su yi kyau ba, amma ya ce don cewa vision kinsu ɗaya ce, dibin tafiyan ɗaya ce suke yi na ƙasashen AES na gyaran ƙasa, duka wasu matsaloli da aka so a sa su ciki suka wuce su cikin hikima kuma cikin nuna yan uwantaka tsakanin su su ma shugabannin na ƙasashen guda uku. Cikin bayanin shi, Captain Ibrahim Traore ya jinjina ma sojawa na ƙoƙarin da suke, ya gode ma duka mutanen ƙasashen mu na AES, kuma ya kira na cewa mu kama jikinmu.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda kake gani a yanzu haka kowanne ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso yake bayyana ra'ayinsa a dangane da wannan ƙungiya, domin duk wanda zai fito ya magana a halin yanzu babu abin da yake cewa face yana so wannan ƙungiya ta samu ci gaba domin a ƙara inganta tsaron ƙasashen AES ɗin, wanda wannan ƙungiya ta AES a koda yaushe fafutukar da take shine ta ga cewa ta kawo tsaro a waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Haka su ma 'yan waɗannan ƙasashe a halin yanzu ba su da burin da ya wuce su ga cewa waɗannan ƙungiya, waɗannan ƙasashe sun samu ci gaba sanadiyar wannan ƙungiya. Kuma a yanzu haka na san cewa kai ma mai sauraro kana alfahari da wannan ƙungiya, kuma kana alfahari da yadda waɗannan shugabannin suke jajircewa babu dare babu rana domin ganin cewa sun kare waɗannan ƙasashe guda uku. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan ƙungiya ta AES? Haka zalika me za ka iya cewa? Domin a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan wannan lamari. Kai ma yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.